Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan tasha tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nan ba kuma ta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aiman da Intisar suka gane kowannensu ɗayansu yake nema, inda kuma suka yi farin ciki da hakan. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Imam fahimta da ya yi gidan nasu babu wanda yake son shi ko ganinsa, ya sa ya rubuta takardar neman yafiya. Ya cika jakarsa da kaya ya nufi Funtuwa gidan ƙanin babansa, ko ya ji daɗin rayuwa nesa da gida, duk da yana tunanin yadda zai nisanta da Intisar, amma dole ya tattara ya tafi, yana mai jin zafi a zuciyarsa. Zuwan shi gidan ƙanin babansa ne ya iske abokin shi ya dawo daga karatu ƙasar waje, wanda dama suna matuƙar jituwa. Ɗakinsa ya sauka. A zamansa ne ya fahimci abokinsa ba shi da aiki sai latsa kwamfuta. Ko hira ba sa yi, kullum yana kan kwamfuta yana latsa-latsa a kai. Sosai lamarin zai ke ba Imam mamaki, ba kamar yadda yake yawan ce mai yana daga nan zaune kan kwamfuta sai ya yi aikin miliyoyin kuɗi. Shi da kallonsa kawai yake, amma ta yaya daga latsa kwamfuta, kai ba akanta ba, kai ba wani manaja ba, a ce kuɗi na zuwan maka duk lokacin da ka danna kwamfuta. Duk da Imam na cikin matuƙar damuwa ga mugayen mafarkin da yake akan wai ga Intisar tana ba shi katin aurenta. Ko ya ga mutane sun taru ƙofar gidan sai Intisar ɗin wai za a ɗaura mata aure. Ya rame sosai, ya fita hayyacin shi, ya koma abin tausayi. Duk da halin da ya samu kanshi ciki, bai daina ganin Intisar a mai laifi ba, bai daina ganin ta a wadda ta ruguza mishi rayuwa ba. Hakika Intisar ita ce sillar baƙin cikin rayuwarsa. Bai samu komai ba sai zallar nadama. Gashi ya kasa goge hoton nan kamar yadda ya kasa amincewa bata ci amanar shi ba. Ko da za a maida jikin shi kunnuwa, hakika ba zai yarda cewa Intisar ba ita bace rungume jikin wannan gayan ba. Ko da yaushe tunanin Imam kenan, duk da ya bar Kano, amma abubuwa da dama na yawo cikin ran shi. Intisar da Aiman kuwa sun afka tausayin rayuwar da suka afka a baya. Intisar tana kuka take tambayar, waye ya ruguza mana rayuwarmu? Waye ya zaɓi ganin mu cikin gararin rayuwa madadin ya zama masoyinmu ko ya mana addu'a, amma ya tarwatsa mana rayuwa? Allah ya isa, ba za mu taɓa yafewa ba, domin an cuce mu, an shiga rayuwarmu. Aiman ya ja numfashi ya ce, daina kuka Intisar. Hakika a shekarun baya na ɗauka hayar ki aka ɗauko don kawai ki watsa min aure na da Fadila. Amma lokacin da aka sake taruwa aure na da Rahama, hoton ya sake bayyana, sai na amince rayuwa ta ce kawai kike son tarwatsawa. Wannan yasa ni kaina na harzuka har ma nema kaina alƙawarin ɗaukar fansa mafi muni a gare ki. Matsala guda ce, wace ce ke, daga ina kike? Me na yi miki kike aikata min haka? Su ne tarin tambayoyin da koda yaushe nake ƙure zuciyata da tunanin nemo amsar su. Amma ina, ba wata hanya, domin ni ban taɓa ganin ko mai kama da ke ba a rayuwata. Sannan ni ba damuwa da rayuwar kowa na yau, balle a ce wajen haka na gamu da ke. Ni kaina nakan ba kaina shaida a wajen rashin son shiga mutane da damuwarsu. To me haɗina da ke da kika yi min hakan? A kowace rana ina baƙaƙen maganganu a kan ki domin ban da maƙiyi sama da ke a rayuwata. Lokacin da aurena na huɗu ya basu, duk silar hoton a lokacin sai na yanke ƙauna daga aure. Na yi alƙawarin ba zan yi aure ba sai na shiga duniya na nemo ki duk inda kike. Umma na babu yanda bata yi ba akan na yi haƙuri, amma ina, ba zan iya ba, domin ina son dawo da kima da daraja da martabar mahaifina a idon waɗanda suke tunanin na zubar da ita. Sanadin yadda 'yan jarida suka dinga zuzuta labari ya sa sauran 'yan majalisa suka ce kujerar mulki bata dace da shi ba. Rana tsaka suka amshe kujerar suka ba wanda yake a mataimakinsa. Waɗannan abubuwa su suka tunzura baki ɗaya rayuwata, suka saka ni daina walwala, na dinga jin kunyar iyayena don ban musu adalci ba, saboda sun bani tarbiyya yadda ta kamata. Gani ina neman rasa lafiya ta yasa iyayena aminta da maganata ta shiga duniya neman yarinyar jikin hoton.
Na ci buri a raina sosai akan yarinya in dai na ganta. Gudun kada na kasa gane ta, yasa na dinga zana ta kowace rana sau 5. Don ko wurgar da ita na ga an yi, zan shaida ta. Ko da iyayena suka ja kunne na akan kada na aikata komai idan na ganta, na haɗa ta da 'yan sanda. Na amsa dai ne kawai, amma ban jin zan iya misalta ko ɗaya daga cikin abin da suka gaya min. Saboda ai ba laifi ne ba, domin tozarcin da aka yi min akan hoton gani nake komi ne mata ban yi komai ba. Intisar cikin kuka ta ce tabbas ni kaina na sha yin azumin Alhamis da Litinin don kawai Allah ya saka min abin da aka yi min. Da farko ji ne na fi kowa shiga cikin damuwa ganin wannan hoton. Domin dai ban isa na Musa cewar ba ni bace a jikinsa ba. Amma ina da gaskiyar da ban san waye a jikin hoton ba. A gefe guda ga soyayyar Imam ko da yaushe ƙara ƙarfi take a zuciyata. Shi kuma kullum ƙara tsanata yake yana ƙara nisanta kanshi da ni. Na ci baƙar wahalar soyayyar Imam wanda ta sa na manta da wani hoto na dinga neman soyayyar Imam ido rufe. Sai dai me Imam ya gaza yi min uzuri kan hoton balle ya juyo zuwa gare ni mu ci gaba da soyayyar mu kamar yadda muke a shekarun baya. Na daina jin maganar kowa in ba ta Imam ba. Haka na daina gane kaina balle in san me ya kamata na yi. Ni dai kawai Imam ya dawo gare ni. Dare da rana sallah nake, addu'a nake Allah ya sanyaya zuciyar Imam ya manta komi, ya karɓi soyayyata. Tabbas a lokacin idan Imam na zagi na ko duka na, ƙara burge ni yake, ƙara son shi nake a zuciyata. Sai dai rana guda Allah ya jefe ni da dangana na ji san Imam ya fice daga zuciyata baki ɗaya, domin duk sanda nake masa bai kai sanda nake ma ahalina ba. Na yi tunanin iyakar ni yake ciwa mutunci da tozarci, ashe har da iyayena. Tun daga lokacin da ake ce kowace soyayya tashi, na sa ma raina neman mutumin jikin hoton don cusa a Imam baƙin ciki. A hankali suka dinga ba juna labarin abubuwan da suka faru da su a sanadin hoton. Aiman bai san ya aka yi ba ya samu kanshi da tambayar Intisar wane gari take. Lokacin da ta gaya mishi a Kano take ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Sai ya ce ta tura mishi adireshin inda gidansu yake, ya ba wani abokin shi wanda yake ɗan garin, shi zai raka shi gidansu Intisar ɗin. Da yake ba ta gari tana makaranta sai ta gaya mishi ya jira ta za ta zo weekend wannan satin tunda ya ƙare satin ma. Ba dan ya so ba haka ya haƙura zuwa nan da kwanaki 2 idan ta je sai idan ta dawo sai Auwal ya rako shi. A ranar har cikin dare suna tare da juna suna tattauna lamarinsu. Suna kuma tunanin waye musu haka, shin daga ɓangaren waye daga cikinsu, amma sirrin kasa ganewa. Sai wajen 3 dare Aiman ya ce Intisar ta sauka ta kwanta, dare yayi sosai. Imam kuwa da kamar haɗin baki shi ma yana online ɗin. Yana ta mamakin ganin Intisar ta wuna a online har zuwa ƙarfe 3 dare. Duk da bai iya mata magana kamar yadda bai iya goge lambar ko yin blocking ɗinta. Haka baya iya jure kallonta tana online. Zuciyarsa ce ta dinga zafi saboda tunanin ko tana tare da wani ƙato ne tana can tana chatting har wannan lokacin. Lalle Intisar na son ta dawo bala'i mai tushe a kwanakin nan. Ji irin wulakancin da rashin kunyar da ta yi mishi a cikin mutane dan borin kunya. Sai da aka fara kiran sallar farko sannan ya haƙura ya sauka dan ya tabbatar da ba za ta dawo online yanzu ba tunda ta sauka. A ɓangaren Aiman shi ma ya ji wani iri kamar ba shi ba. A cikin daren ya so kiran Ummi ya bata labarin abin da ke faruwa. Sai kuma ya ga dare ya yi sosai. Na haka ya ɗauki buta ya alwala ya zo ya tada kabbarar sallah. Awal kuwa tunda ya lallashi Aiman ya shiru ya ƙi, kuma ya san wani abu ne yake damun shi amma kuma ya kasa bayyana mishi damuwar. Sai ya fice daga ɗakin ya koma wani ya kwanciyarsa tunda ya fahimci ba mutuwa ba ce soyayya ce ta sa shi haukan wucin gadi. Da asuba suka haɗu da Aiman ɗin za su masallaci sai ya ga fuskar Aiman ɗin cike da fara'a kamar ba shi ne ya sha kuka ba. Ko da yake idanunsa sun nuna alamar ya sha kuka sosai amma fara'ar fuskarsa za ta sa mutum a ruɗani. Gaisawa suka yi suka nufi masallaci. Awul na mamakin Aiman sosai, ya fahimci yana da nauyin baki sannan bai san damuwarsa ta damu wani. Ko da suka fito ya so ya tada mishi magana sai kuma ya ga babu amfani domin yanzu yana cikin farin ciki ne, bai kamata ya tado da maganar da za ta jefa shi a damuwa ba. Suna shiga ɗakin ya jawo shi ya fara kira. Mamaki ya ƙara kama Auwal domin ba halin Aiman ba ne kiraye-kirayen waya. Zai iya lissafa Da waɗanda yake waya a zuwansa. Ko da yake ƙila ya samu lambar abokin nasa wanda yake ta nacin kira kullum yana damuwa. Amma jin da mace yake magana kuma ga alama ba ƙanwarsa ba ce, haka ba Ummu ba ce, sai ya buɗe kunnuwansa don ya fahimci inda Aiman ɗin ya dosa. Aiman na kiran layin Intisar yana addu'a Allah ya sa dai ba bacci take ba. Idan bacci take bai kyauta ba, domin ƙarfe nawa jiya suna chatting bata kwanta ba. Cikin sa'a kuwa ya ji ta ɗaga wayar cikin murya mai nuni da ba daga barci take ba. Cike da tsokana ya ce, "Gwaggo ta, ina kwana? Ya jikin tsufa?" Dariya ta ta san tsokanar ta yake. Sai dai me, sai kunya ta rufe ta ba kamar da ba da suke tsokanar juna, ya ce mata gwaggo ta ce mishi yaron gwaggo. Cikin kunyar ta gaida shi ya amsa yana tambayar ta, "Gobe ne zaki dawo ko?" "Eh, amma na fasa, yau zan dawo, haɗuwar mu ce sai jibi nufi na." "Ina, ai kawai ki gaya min sunan layin ku, yanzu ga Auwal kusa da ni ya ji dan shine ɗan gari, bari na saka a handsfree na wayar sai ki kwatanta mishi, yau za mu zo kawai." Cikin nutsuwa ta ce, "A nan Sharaɗa layi na farko gidan su Yusuf ko Salman ko Intisar kuka ce duk za a nuna muku." Saura kaɗan Auwal ya yi ihun murna, sai ya daure ya toshe bakinsa ya ɗaga ma Aiman kai alamar ya gane, yana murmushi. Fita ya da gudu ya isa gun mamasu tana aikin kalaci ya riƙe ta cike da murna yana ba ta labarin Aiman da Intisar suna son juna. Ita kanta sai da ta dakata ta gode wa Allah. Tabbas ta so a ce Auwal ne ya auri Intisar tun lokacin da Imam ya dinga yi ma yarinyar cin kashi da wulakanci. Amma da ta tuhume shi ya bayyana mata dalilin sa na ƙin auren Intisar ɗin sai ta gamsu domin gaskiya ya faɗa. A yau kuwa ga Intisar ta samu wanda zai iya ba da dukkan 'yan gidan wanda zai iya batar da dukkan 'yan gidan su Imam. Hakan kuma ya yi, kai masha Allah na ji daɗin wannan magana sosai. Ni zan isar ma da babanku wannan labarin. Haka suka yi ta tattaunawa kan abubuwan da suka faru tsakanin Intisar da Imam. Su kam sai Intisar sun dage sai labari suke zubawa yana tambayar ta, ta san Kaduna kuwa? Sai da ƙwalla suka ciko mata ido ta ce, "Na san Kaduna, amma a sanadin wani abokina wanda ya jima da rasuwa, har zuwa gobe ina matuƙar kewarsa domin mutumin kirki ne. Shi ne wanda ya taimake ni a lokacin da babu mai taimakon na, lokacin da ahalina ba su da ikon taimakona." Jin muryarta ta fara kirma alamar kuka na son ƙwace mata yasa ya saurin yi mishi addu'a Allah ya gafarta masa. Shiru ta yi tana tunanin wasu abubuwa da dama da suka faru tsakaninta da Abdul. Ganin kamar hankalinta ya kasu gida biyu ya sa yi mata sallama. Awwal ne ya shigo ya ce, "Mu je ka ga abun mamaki don Allah Aiman." Bai musa masa bai miƙe bi suka fice har ƙofar gida. Gidan sa abokin shi Salman ya ga sun nufa. Ya dubi Awwal ya ce, "Lafiya dai? Ya na ga za mu shiga gidan su Salman, ka san fa ni ban iya shiga gidajen mutane ba." Shi kanshi har ya gaji da mita ya haƙura. Har ya gaji da mita ya haƙura amma ban je ba. Sai da suka shiga daga zauren gidan sannan ya ce, "Nan ne gidan da aka yi mana kwatance ɗazun a waya. Ƙanwar Salman ce ta yi maka kwatance, wato Intisar." Shafa kanshi yana murmushin nasara. Tabbas yana yawan jin Salman na maganar ƙanwarsa guda Intisar. Har akwai ranar da yake cewa Salman ɗin, "Wai me yasa kake ji da yarinyar nan ne?" Bai manta yadda Salman ɗin ya yi jin ba kafin ya kalli Aiman ɗin ya ce, "Labari ne mai tsawo. Wata ran zan baka labarin yadda aka Intisar ta zama abar so ga dukkan mutanen gidanmu. Kowa ƙoƙari yake ya faranta mata." Awwal ya ja hannunsa, "Mu je kawai tunda na gama aikina." Kamar sakarai haka ya bi shi yana jin wani irin daɗi a ƙasar ransa domin yana so ya ga zai iya gane ta farar ɗaya. Ko da suna kalaci wayar Ummu ta shigo ya ɗaga, tana jin muryarsa sai da ta gane yana cikin farin ciki wanda rabon da ta ji murya Aiman cikin farin ciki har ta manta. Ƙwalla suka ciko mata a ido tana fatan Allah ya sa ya dawwama a haka. Sai da ya yi waya da kowa na gidan har da Zainab da kaka duk sun shaida yana cikin farin ciki dan yanda ya biye mun suna ta surutu kamar ba shi ba. Da wuri ya shirya ya tsabe fesa turare ya fito. Aiman ɗin da ya fice ya samu waje ƙofar gidansu Intisar ya shimfiɗa dadduma daidai inda Imam ke zama, inda dan ya zo hira gun Intisar ɗin. Awwal na ganin sa ya kwashe da dariya. Ya ce, "Gaskiya abin na yi ne Aiman, Allah ya ba da sa'a to." Shi da murmushi kawai yake bai tanka ba domin ya lura tsokanarsa Awwal yake yi kawai. Yaya Salman da ya fito ya gan shi ya sha mamaki domin ya san yanzu Aiman bai isa ya tashi daga bacci ba.
Ya isa gare shi ya zauna yana ƙara yi mishi kallo cike da tsokara. Bari na sako hula mu je. Na san wannan wankan gaida surukai ne. Za a ko? Su duka suka kwashe da dariya. Ganin Salman ya ƙi tafiya ya sa Ayman ya dube shi ya ce, "Malam, ka tafi abunka, akwai tarkon da na ɗana a nan. Ban so ka rusa min shi. Kai ma ka san tashi na ka bar yanzu akwai magana a ƙasa." Da gaske sai da Ayman ya kori Salman a gun, sannan ya gyara zamansa suka ci gaba da chatting da Intisar, yana tambayar ta yanzu tana ina. Jin ta kusa kawowa ya sa shi murmushi ya ce, "To yaushe zan zo ni kuma, tunda kin ce ba yau ba?" Emoji na dariya ta tura masa kafin ta ce, "Idan na zo yau, kai kuma sai ranar da zan koma sai ka zo, wato Lahadi da yamma." Shi ma emojin ya tura mata ya haɗe rai. Suna ta chatting ɗin su har na tsawon lokaci bai damu ba yanda ake masa kallon ko lafiya, don ba wanda ya taɓa ganin sa a wajen sai yau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.